Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu. Yau za mu ɗora. To, Malam Abdulkadir, barka da zuwa cikin shirin.
Assalamu alaikum rahmatullah.
To, jiya muna magana akan cewar idan an zo gurin Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ga Yawwa, to.
ga shawarwari da yake bayarwa. Kin gani, muka ce a matsayinsa na abin koyi kuma malamin al'umma, ba kasafai yake gaya duniya cewa in ka auri mace ba matsala ko in kin auri namiji ba matsala ba. Namiji kafin ki aure shi dan adam ne, kuma bayan kin aure shi dan adam ne. Yana da issues, ki daina ce musu matsala. Kuna da bambanci na ɗabi'a, ba duka lokacin da wani ya kalli wani gun da baka kalla ba ne ya zama ɓatacce. Wani yana, kowa yana da fuskar da yake kallon abubuwansa. Yadda ka kalli abu shi yake da fassara yadda za ka ba shi ma'ana. To wanda ya kalli abu ta inda baka kalle shi ba, kada ka ɗauke shi matsala. Shi yasa a shirin da ya gabata muka ce ma'aiki da ya tashi sai siffanta mata da cewa ƙashin haƙarƙari ne, a haka Allah ya halicce su. Babu su babu rayuwa, in ko baka fahimce su ba, ba rayuwa mai daɗi. Kin ji matsala?
Za a yi ta zama.
Idan ba su ba rayuwa, in baka fahimce su ba da rayuwa, ba rayuwa mai daɗi.
To, ko zancen nan ne na mata in ba ku ba gida kuma ya zo.
Shi ne, eh, amma ba ce in sun yawa.
In sun yawa wai gida ya gyaruwar tasa ce ko?
Ko sun yawa gida ya gyaru. Yawa Ya gyaru. Kawai inda za ka samu matsala idan an fahimce su, idan ba a fahimce su ba, ba rayuwa mai daɗi. Amma idan babu su ba rayuwa, in kuma da su ba a fahimce su babu rayuwa mai daɗi. Shi saka nake yawan ba da shawarar cewa madadin a buɗe shirye-shirye na tattauna matsalolin aure, a buɗe shirye-shirye na ilimantar da ma'aurata. Akwai abubuwan da kamar yadda muka faɗa a jiya, ɗabi'u ne na maza. Duk inda ka samu namiji, wani lokacin ma ko da na dabba ne namijin, za ka ga ɗabi'arsa ce. Ɗabi'arsa ce. To lokacin da mutum yake ɗabi'arsa kuma kana so ka zauna da shi, kada ka ɗauki wannan ɗabi'ar ka ce matsala ce.
Matsala ce, haka.
In ka bata sunan matsala, kamar kana cewa shi matsala ne a gunsa. Shi yasa mafiya yawan wanda zaki ji ta fiye koka da mijinta, in kika zauna da mijin zaki ji shi ma kokawa yake.
Yake.
An samu bambanci ne na fahimtar juna.
Wannan abin ne dai da ka ce na jiya na girman kai.
Da akwai shi.
Ai dama an ce shi namiji fa sarki ne.
Kan fanka ne. Akwai wani tattaunawa muka sai muka ce kan fanka ne.
To
In ka ce za ka riƙe shi yana gudu, za ka ji rauni ka wahala.
Ina.
Amma in ka gano makunnin, sai ka kunna, ka kashe, ka rage, ka ƙara.
Har ma Yawwa, har ma ka kunna shi daidai yadda kake so.
Yadda kake so. Yasa sai a ce ta mallake mijinta, fahimtarsa ta yi.
Haka ne.
Kada ki yadda. Sannan kafafen yaɗa labarai, kafin in ci gaba zan yi ratse.
To.
Kafafen yaɗa labarai suna wani abu da zan yi magana, ba talla zan yi ba, talla zan ba kai ce zan talla da wayance.
To.
Ana yi matsala aure tallan kafino.
To.
Sai a ce maganin ciwon kai, sai a yi ta faɗa. Kawai kowace sai ta zaci tunda an ce wannan mijinta baya bata kuɗi, ga matsalarta, ga maganin matsalar, ita ma tana da irin matsalar, sai ta ɗauka ta ɗora akan mijinta, bayan su biyun ba iri ɗaya ba ne. Ita ba iri ɗaya ce da waccan ba, mijinta ba iri ɗaya ne da wancan ba, Yanayin da suke ciki ba yanayi ɗaya ba ne.
wancan ba.
Shi yasa na ce dole in ana son maganin matsalar aure sai an mata maganin cuta mai karya garkuwa, ƙanjamau, heart to heart. Kowa ko yaushe ke da matsala, ki samu waɗanda za ki tuntuɓa, ki gaya musu matsalar daga farko zuwa ƙarshenta. Za ku bi layi ku ga likita, duka ku a ganin ku kanku yana ciwo. Daga tambayoyin da likita zai sai ya ce kai hawan jini ne, kai stress ne, gajiya ce, kai kaza ne. Sai ya rubuta maganunuwa mabambanta. Da a ce ka kwafi maganin na farko ka sha, sai ka shiga wata matsala. To matsalar aure, matsalar ta lokacin da ba ma ki fahimci matsalar ba, ba ki samu wacce ta fahimci matsalar ba ko wanda ya fahimci matsalar, to idan aka baka maganin matsalar sai ya haifan ma da wani ciwon. To mai stress sai ka bashi
Gaskiya tunda ba maganin naka ciwon ba ne.
Mai stress kawai stress ne yake damu, sai ka bashi ciwon hawan jini.
Subhanallah. Wai.
Wallahi wani da aka je yana da rashin lafiya a ɗaya daga cikin asibitoci, sai aka ce likitocin da suka duba shi bisa sakaci ko rashin sani, sai suka ce yana da ciwon koda. Da ya kwanta, aka kwantar da shi, wallahi sai ciwon koda ya zo, ya kasa cin komai, ya kasa komai, sakkowa daga gado sai an rirriƙe shi za a je.
Kuma da wanda ba haka yake ba.
Wallahi wani consultant da ya zo wuciya sai ya kalle shi ya ce, "Ah, wannan me matsalar?" Ya duba fayil ya ce, "Ina mara lafiya?" Aka ce gashi nan. Ya ce, "Haba malam," ce, "wannan ciwon kodan ne za ka yi kwana kaza kana haka kuma?" Ce, "Da Allah sakko ku bashi abinci ya sha." Ya rufe sai faɗa, aka ce ba abinci sai kunu ko me. Ce, "Da Allah ku bashi." Da ya sha kunu mai, wallahi kan azahar shi ya ɗau babur suka tafi gida.
Au, to.
To haka shi ma harkar auratayya take.
Allah ya taimake shi.
Idan kika kawo matsalar ki ko namiji, tunda na ce mu ma sai an kara da mu.
Eh, ai duk a haɗa.
Matarka tana da matsala, sai ka faɗa ko sai ka kwaikwayi yadda wani ya biya warware matsala, zai iya haifan maka da matsala.
Ba matsala.
Ke ma idan mijinki yana da matsala, na farko ki sami mai hankali da za ku tattauna, ki ce, "Shin kaza matsala ne?" Da farko mijina yana kaza, yana da saurin fushi, baya cin abinci, yana da kaza, yana da kaza, matsala ne? Idan mai hankali ne zai fara tambaye ki ya gidansu suke, ya ɗabi'unsa suke, ya karatunki, ya karatunsa. Ya aure ki kina a secondary, shi kuma dakta ne ko yana da digiri ɗaya ko biyu.
Kokari yake yi ya ga kun zama daidai kawai. Ko ba zai yiwu ba.
Shi kawai so yake dole in baki ɗago kin zo gunsa ba ke dabba ce. Shi yasa da muka wata tattaunawa, dan ya kawo ƙara gurin mai abokin tattaunawa mu, sai ce wai uban sai kullum sai ya kiran so shi zai tsara man rayuwa, shi zai gaya maka kaza. Wai sai yake gani sai ya rufe yaron da faɗa. Na ce ba a nan gizo yake saƙa ba. Na ce ai babba in zai magana da na ƙasa dole ya amfani da irin yarensa. Idan yanzu a shekarun ki kika zo dan autan ki dan shekara 23 da 4 kika ce wai sai kun magana irin taku, Kina wata duniyan ne, yana wata, kamar kina yawan magana da cananci ne.
Irin ta ina? Sosai, baya ji.
yana Najeriya. To wataran gap of information ne. Ke mijinki kina shekara 18, 19, 20, yana shekara 50, 60, kina so ya halayya ta ɗan shekara 20. Ke gidanku babanku yana da walwala da sakin hannu da wane ne, kuma musamman ma da an magana zai ce ku je kan durowata da kuɗi a ɗauka. Shi kuma wannan tasa rayuwar daban. Mijin babanki ɗan kasuwa ne ko mai mukamin gwamnati ne mai ƙarfi, kuɗin suna ɗan floating. Shi kuma wannan ma'aikaci ne ko ƙaramin ɗan kasuwa, yana lissafin wata shaura kwana nawa.
ko ƙaramin ɗan kasuwa ne bai kai ƙarfinsa.
Sai ku ta samun saɓanin da in kika zauna kika sami mai hankali kamar yadda taken shirin ya bayar, sai kiga ashe ba matsala ba ce, ke ce matsala. Shi yasa kada ki yadda da masu tallan kafin na maganin matsala na social media kaɗai. In kin ji su, ki je ki tuntuɓe su, inda dama ku yi waya, inda gurin da za a haɗu a haɗu, sai a faɗi ga iya matsaloli na. Wani abin za a ce miki je ki gode wa Allah, ba matsala ba ne. A kowace ta zo ta ce kullum mijinta sai fushi in bata gama abinci bai zo ta. Muna tattauna sai ga wata ta zo, ita ko ta ce mijinta sai wata bai ci abincinta ba, ba ruwansa, sai ta gama wahala. Na ce to ke maganinki waccan, ke ko maganinki waccan.
Wannan.
Na ɗan Sokoto an kai shi ƙara wai aure, wai an ce baya wanka. Ya ce da matar, to ke ki je ki aure kwaɗo, ni zan aure akuya.
Kwaɗo. Shi kenan, kaga akuya dai ba ta son ruwa dama.
Kin ga nan ke kina kukan mijinki yana matsa miki da girki, ita kuma wata alfarma take so ne ya ci abincin.
Take so
Sau da haka wata ma matsalar ni'ima ce.
Gaskiya, kamar dai wannan ni'ima ce.
Yanzu kina nan kina ta faɗa mijin yana wata ta samu matsala, mijin irin ɗan gaye ne, kullum in ya shiga, me yasa aka bi kaza nan, kuda me yake bin kaza?
Ko mai tsafta ne.
Eh, mai tsafta. Kuda me yake bin kuda anan haka, yawa kuke fa kaza, kullum abin nan damun ta yake, ya hana ta hutu a gidan nan.
To me ya kamata ta yi?
Me ya kamata ta yi? Sai ta samu yan kabu kabu suka ziga ta, ai ya matsa kaza da kaza, sai ta yaji ta tafi gida.
Lalle ka.
Da Allah ya so ta da rahama, da ta zauna sai ta samu yar uwar uwarta ma mai hankali, ta gaya mata matsala. Sai ce, yau kwanan ki nawa a gida? Sai ta ce kwanan ta 6. Sai ta ce, to waye kula ki, waye damu da kin wankan ko Ta ce wallahi ba wanda.
Ko baki ba? Oho.
Ce to ke ki gode wa Allah.
A'a, to da me ce miki tashi kaza ɗin.
Wani ma ya kula da ke.
Tashi kaza.
In ji Wani abokin aikin mu yana cewa ka je gari ma a kore ka arziki ne.
To baka bari in baka wannan sirri na ne, amma sirrin gidana ne. Akwai lokacin da nace da mai gidana, wai kai baka yin faɗa ne? Kai baka ganin abin da ake yi ba daidai ba kai faɗa? Sai ya ce, to dan me yasa za a yi abin da ba daidai din ba, balle in yi faɗan a gyara?
Alhamdulillah. To kin san To wallahi akwai masu wannan.
Wallahi haka ya ce.
Wani yana ta kukan faɗan, wata ko so take wallahi a ɗan faɗa
ai mata eh, a ɗan yi ɗin ka ji daɗi, sai ka ga kamar an ƙyale ka wani sakaka kawai kai ga kanan ne.
Bari mu baki shigen wannan, amma ni na za ki ji su saboda mai yiwa mai wanda mai labarin suna jin mu. Sai Mijin sai ta zo ɗaya tana ta kuka. Kuka wurjanjan. Aka ce menene? Ce ta take gaya ƙawayen mijinta ne ya ce duk sanda za ta unguwa kawai ta ce. A'a, ƙawayenta suka ce to me matsala? Ba ya amince miki ba?
Kawai
Ya ce kawai ki je, ko ki min text message ko ki ban mukullin abu. Sai suka yi ta wai taya ta munna, ita tana kuka.
Eh, dan me yasa ba za ta tafiya ta ba?
Sai dattijuwa tana jin su sai ta ce ku gaba ɗayan ku sakarkaru. Tana gaya muku yanzu mijinta bai damu da ita ba.
Yawwa.
Ya sallama ta. Tana fita unguwa tun yana jin haushi ya damu, yanzu ya sake ta saka ka tafi.
Tafi kawai.
Yadda kika faɗa, ya abin da kika ga dama.
Yi abin da
Haka Allah ya gaya wasu kafirai, ya ce ku ji duk ku yi abin da kuka ga dama. Annabi ya ce wanda baya jin kunya fa almashi ya je duk abin da ya ga dama. Ba gatse ba ne?
Gatse ne.
Soyayya ce? So kin gan ashe wanda ya takura ya hana ki fita mafi yawan lokaci ba wai ya hana ki fita ne don ya ci riba. So ne, ƙauna ce da damuwa.
Sosai.
To wani lokacin bayan topic ɗinmu wani abun ma ni'ima ne sai mu mai da shi matsala. To dole sai mun gane a aure mai samu sakafa da gogewar da za mu ware matsala. Sannan mu ware kuma ɗabi'a ta ɗan adam, mu ware kuma ɗabi'a ta rayuwa. Mafiya yawancin abin da muke faɗa matsaloli ba matsaloli ba ne, wasu ma ni'imomi ne. Dan shirin mu ya tafi, bari in baki wani gajeren labari. Mata ne biyu a gidan miji. Ɗaya amaryar in ta gaya mijin za a sai kaza, za a yi kaza, zai ce nawa ne kuɗin, sai ta ce 10,200 misali, sai ɗauka ya bata. Uwar gidan ita kuma da take da 'ya'ya, in ta zo ta ce ka ba mu kuɗi 10,000 za mu sai kaza, sai ce a'a, me da me za a siya, ɗauko zo mu je, menene bari in je, zo mu je kasuwar. Sai wannan uwar gidan ta fusata, ta yi fushi sosai, sai take gaya wata anti ta, su ma suna da irin haka gurin ɗan sauraron matsalolin aure. Sai ta kira ta ce to ga matsalar da ake ciki. Sai na ce ina matar? Da ta zo mata sai na ce mata bari in baki wani abu. Idan mijinki ya ba amaryar kuɗi 10,200, idan ya dawo tambaye shi dan Allah gobe me ta ce za ta girka, me da me ta ce za ta siyo. Kawai in kin haka gobe sai ki dawo, ko kuma duk sanda kika samu damar da kika tambaye shi ki dawo mana da amsa.
Sai ki dawo.
Sai ta tafi. Sai ta kintaci lokacin da zai canjin ɗaki ya ba da kuɗin, sai da ya zo sai suna hira, sai ta ce ni ba na son maimaita abinci, me wancan ma ta ce za ta yi ne yau don gobe mu canza.
Canza.
Sai ce wallahi bai sani ba. Ce ba yanzu na ji ta gama gaggaya maka ba. Ce da Allah ki rabu da ita, ni ba dai in ba ta kuɗin in huta ba.
To shi kenan. Ta samo wa kanta amsa.
Sai ta dawo ta gaya mana. Da ta gaya mana sai ce to kin yi amsa kenan.
Ta Samo wa kanta amsa.
Wanda Allah yake son sa sai ya shiga al'amarinsa duka.
Sosai.
Annabi ya ce in ka bi Allah sai ya zama idanka da kake gani da shi, ya zama hannunka da kake bayarwa da karɓa shi, ya zama ƙafarka da kake tafiya da shi. Na ce idan kika ga namiji yana shiga shi'uninki alamun soyayya ne. Na ce waccan da ya ba kuɗin ita kamar matsala ya ɗauke ta, bari in ajiye in huta.
Yau irin masu damun nan ce, masu mitan nan.
Kuɗi take so gashi. Na ce kuma ki gwada.
Baya so.
Na biyu, wata ran ki ce masa za a kashe ₦1,000, in ya gama faɗan ku tafi. Na ce a kasuwar ki lura yayi wahala in kun je ku tsaya a 1,000, wallahi sai kun wuce 1,000.
Sai an wuce haka. Sai an wuce haka.
Kin ga ashe ba tsoron ya baki kuɗin ba ne, ƙauna ce da son ya shiga shi'unin ki. Kin san an ce wise people solve problem, wiser people avoid problem. Mai wayo yana maganin matsala, wanda ya fi shi wayo yana kauce To namiji mafi yawan lokaci in kika ga yana rabuwa ki eh je ki, baya fushi da ke, baya miki faɗa, ba wai ƙauna ba ce, ke matsala ce a gunsa, So yake ya kauce miki.
Matsala, shi ko wannan kauce mata yake. Gunsa.
Zai ce miki wallahi ba na da kin fara magana ya ce eh eh ƙwarai kuwa. Da za ki tambaye shi me kika faɗa, wallahi bai ji ba. So yake ki gama ya huta.
To kaga yanzu wannan yan uwa mata an ba ku wani yawa yadda in dai ya nemi ki haka, to ki samu amsar da zaki ba kanki, ki yi nazari ki ga cewar to a wane mataki kike a tsaye.
Dinga nazari.
A matakin so yawwa, a san ki ake ko kuwa a'a kawai je ki je ki je ki Yawwa.
Ki gane ya damu da ke, soyayya ce, la'ubali ne, je ki, je ki. Ko yanzu a hanya kina tuka mota, wallahi wani in da za a ke da an dakan miki mota, ki leko ki ga wani yayi irin askin nan cibir cibir, ya sa riga mara hannu, ga tabo nan ga waye, za ki zuge gilas ɗinki ki gaba.
Za ka saurare shi ba.
Ka san
Ka san cewa daman zai aikata.
To, amma in ka ga wani mai hankali sai ka tsaya a tattauna, ko wani mai sami hankali, ɗan ƙaramin mai hankali sai ku tsaya. To yawanci mata abubuwan da suke fassara a matsala ba matsala ne, Wani ma nasara ne.
matsala ba ce.
Na idan mun zo Shi ma maganar ƙuntata ko takura ko damuwa ko menene, sai ki kalli ma matsalar ta gaba ɗaya. Auren ni'ima ne da wata tana nan da kuɗi yanzu suke siya auren wuf. Ta tara kuɗi, ta je ta siyo mijin, kuma in ya fita ya zauna a majalisa aka ce ya iyali, zai ce muna nan muna cin banza.
Lalle ka. Oh, inna lillahi.
Da ai ka gani, wallahi motar ta ce ma yanzu ka gani, kuma sai ta ban kuɗi, abin da nake so za a dafa, da kuɗinta ta siyi mijin. Ke kuma Allah ya kawo miki a bagas.
Ke in siye ne siyan ki aka yi.
Shi ya siye ki. In kina ganin ya wulakantar da ke, Ya siye ki.
Kaga ko akwai bambanci gaskiya.
To dai ke ita ko wancan shopping ta fita ta zub da mutuncinta, ta ɓata wa 'ya'yanta na baya suna idan ta haifi wasu 'ya'yan a baya, ta ɓata zuriyarta, ta ɓata 'ya'yan da za ta haifa nan gaba. In sun shiga siyasa za a iya cewa uwarsu wuf, wani ta aura.
Uwar wufci.
Da ƙyar ta je ta auro. To kin ga idan kika kalli ita kanta ni'imar auren, shi yasa na kan faɗa a program ɗinmu, Aunty Lami, ce shi Allah fa da ya tashi zai fassara aure cewa ya ayoyi ne, ni'imomi ne. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Yace daga ayoyinsa ne Allah ya halitta muku abokan zama, ku yi aure da matan da maza. A wata ayar kuma ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Maza sutura ne a gunku, ku mata, mata sutura ne. To auren kawai in kika kalle shi a matsayin sutura, sai kiga kuma wace ce da ta fito daga gidan auren ta zauna ba matsala.
Ai dole akwai ta kuwa.
Idan banda ma albarka ta aure, waye za ku zauna shekara 10? Wallahi in kika auna a shekara 10 sai ki kawaye 20 ku rabu.
Wanda ya ce mun kusan shekarar su sun kusa shekara dai 10, amma ba a taɓa yin kwana 40 ba ba a yi tashin hankali ba.
Subhanallah. Kin san wannan akwai wani abu, Aunty Lami, bari mu kuma yin wani raɗa. Tunda ke kika ɗauko
Ke ni na ɗauka, ai misali ne kamar yadda kake bayar da misalai, ni ma misali na bayar.
To, yanzu wannan misalin-
Kuma wataƙila a ganin wani abu kamar na matsala ne, amma kuma ba matsala ba ce in aka zauna za a warware al'amari.
Yake haifarwa. To amma in a ƙari akan wannan, a mutane ku da kuke da 'ya'ya da ya fi namu, duk da ma ni ina da 'ya'yan.
Ya, amma dai ai ba kamar na ba da duk na aurar da su.
To, 'ya'yana huɗu fa.
To ni fa na aurar, kai wa ka aurar?
'Ya'yana huɗu. Ni aka aura.
Kai shi.
To shi kenan. Akwai a cikin yaran ki yanzu in kika kalle su zaki ga uwa ɗaya uba ɗaya, amma ɗabi'unsu ya bambanta.
A Daban-daban sosai ma.
Akwai wanda zaki ga ko a 'ya'yan makota ko a waye zaki ga shi faɗa yake so. In dai yana gu za a gane yana gu.
Gane yana gurin.
To haka a cikin maza ko mata walla akwai wani article, wani rubutu da aka yi a jarida na taɓa karanta. Mace ce take faɗa, 'yan Najeriya, ta ce duk sanda mijinta bai dake ta zuciyarta ba ta kwanta. Ta ce duk yadda za ta ja bala'i
Kawai sai ta ja an dake ta. Tabɗi.
Duk sanda wallahi ta zauna, akwai mutanen da zaki gansu, shi yasa masu ramli wai ilimin ƙasa ƙasa ɗin nan da wane ne masu wahala suke cewa zaki ji sun ce wani wai a ce nari, wani hawa'i, wani ma'i, wani ƙasa ne ɗabi'arsa ta ƙasa ce, wani ɗabi'arsa ta ruwa ne, wani ɗabi'arsa ta wuta ne, wani ɗabi'arsa ta iska ce. Da haka suke bi gurin baka hasashen me zai faru, sai ka zaci sun san gaibu. To akwai wanda shi ɗabi'arsa wuta ce, haka ɗabi'arsa take.
Kamar yadda zaka ji ana cewa ai wane zuma ne sai an ci shi da wuta.
Sai da wuta. Kuma yanzu ki ɗauki duk shugabanninmu da waɗanda muka yi da waɗanda suka tafi, ko manyan 'yan siyasanmu, akwai wanda za ki ga duk inda yake in ba a daru ba a gwagwarmaya ba zai iya zama ba.
Shi gaskiya Kwarai akwai wayannan masu ɗabi'u.
Wallahi sai ya fita daga jam'iyya.
Ai wani ma zaka ga kamar a taro ne shi kawai sai ya nuna kansa.
In bai ba ba zai ji daɗi
In bai yi ba to kamar baya gurin ne.
Akwai wanda kuma za ki ga in yana gu, in dai ba za a tattauna a yi lissafi a yi amfani da hankali ba, za ki ga shi rayuwarsa a ƙunta. Abin da yake so ya za a bi dabarunsa shi na a zauna lafiya ne.
Lafiya, haka.
Akwai wanda kuma shaja'a ce, jarumta ce, dabarunsa na ai faɗa ne, dabarunsa na ai gwagwarmaya ne. To saboda haka idan bai sami irin wannan yanayin ba, ba za a ji daɗi ba. To idan ma'aurata kuka yi aure, darasinmu na tun jiya, idan kika fahimci ɗabi'ar mijinki, wani mai son husuma ne, in kika ja ya ja aka ɗan taɓa kin bashi abinci sai ki koma.
Shi kenan gefe kai shiru.
Wani ya zo ya tari yaro da faɗa ya shaƙe shi, ana suna a gidan yaron ya sa fararen kaya, sai na raba shi ma ya shaƙe, sai na raba su. Na ce me ya faru? Ya ce shi ya fara shaƙe. Na ce to shi baka ga ya sa kaya na ƙazamai ba, ka sa sababbin kaya.
Ya za ka daka faɗa da shi?
Lalle kan.
To akwai wanda in ya takale ka faɗan, faɗan yake so, sai ka doje ka ƙi. Amma in ka taya shi, ka taimaki shaiɗan a kansa kuma.
Shi ke da ya samu abin da yake so. Haka ne. Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.